Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Mu Leƙa Kudu da Arewa, wanda yake zuwa muku daga tashar RM Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. Sunana Balaraba M Goga Zaria ne ce zan kasance a cikin wannan shiri. A koda yaushe wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, fatauci, fawa, sufuri, gwangwan gwari, hada-hadan kuɗin ƙasashen waje da sauran al'amura da suka shafi al'umman ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa garin Delta State, inda muka yi nasarar shiga wannan gari na Warri, a inda wannan fili ta samu nasarar tattaunawa da ɗaya daga cikin shugabannin masu harkar sufuri a wannan babban gari, amma masu kallo da sauraro za ku ji sunan shi daga bakinsa. Salamu alaikum.
Walaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Babangida.
Alhaji Babangida, akwai ƙalubale da yawa da ake fuskanta, musamman direbobi masu sufuri akan hanyoyi daga arewaci zuwa kudanci. A matsayin ku na shugabanni, ya kuke duba ga wannan al'amari da abubuwan da suke faruwa?
A matsayina na mai tu'ammali akan bin waɗannan hanyoyin da suka shafi kudancin Najeriya zuwa arewacin Najeriya, muna fuskantar ƙalubale gwargwado akan abin da ya shafi jami'an tsaron kan hanya. Na farko, suna cilistar da mu akan dole ga abin da za mu ba su. Idan aka samu akasin abin da suka faɗa bai kai hakan ba, suna muna walaƙanci, ba dai sai na ce komai ba.
Masu kallo da sauraro za su so su ji da kaɗan daga cikin irin ƙalubalen da ake fuskanta, kamar me suke karɓa, kuma wani irin wulaƙanci ake wa direbobi a hanyoyi, domin mun samu labari wasu ma har da rasa rayuka.
A hakikanin gaskiya ana samun haka, da yake abun ya kasu kashi biyu. Ni a matsayina na falke mai fatauci, akwai motocin da muke tahowa da su waɗanda suka shafi muna ɗauko dabbobi. Mu namu abin da suke cewa mu ba su daban. Wasu jami'an tsaron za su ce za ku ba su 1,000. Idan ka ce babu 1,000 ɗin nan, 500 ce, za su iya faka ku su ɓata muku lokaci. Ƙarshe wasu ma idan suka rena muku hankali har da duka. Shi kuma abin da ya shafi direbobi wannan ɓangaren su ne, amma dai na babban mota abin da na sani kenan, idan har muka ɗauko kaya waɗanda suka shahi dabba, wannan muna fuskantar wannan ƙalubale.
Akwai kuma ƙalubale musamman kuma masu fataucin dabbobi na ɗauko dabbobi da 'yan adam a haɗe a cikin mota, wanda sakamakon haka yakan jawo mummunan hatsarori.
Ba zan iya cewa ba a samu ba, amma dai mu namu ɓangare gwargwado muna kiyayewa. Amma wasu ɓangarorruka ana iya samun haka, sukan ɗauko dabbobi kuma su ɗauko mutane a sama, wanda idan haɗari ya faru, Allah ya tsare, Allah ya kare, akan samu matsala mai yawa. Amma dai mu daga ɓangaren da muke ɗauko dabbobi, gaskiya muna kiyaye wannan gwargwadon iko.
Akwai ƙalubale musamman dai har ila yau akan dai sufuri ko kuma ko masu fataucin direbobi. Na yi fira da direbobi da yawa, suna kuka akan cewa wani lokaci ma idan aka ce su ɗauko kaya zuwa yankunan kudu ba sa buƙatar shi. Menene dalilin haka?
Eh, ana samun matsaloli waɗanda wasu suke ganin ba sa son su ɗauko kaya daga arewacin Najeriya zuwa kudanci. Akwai wulaƙanci wanda ake samu na 'yan iskan hanya. Kawai za ka samu wani lokaci idan go-slow ya kirɓe a hanya, kasancewar lalacewar hanya, 'yan iska za su faka su tsayar da motoci. Duk mota za su iya kira maka ₦5,000, wata ma sama da haka, idan ka ce za ka bi wata hanyar da kake samun sassauci ka ɓulle ka bar go-slow ɗin. To hakan tana kai ga idan ka ƙi bin umarninsu ko kuma amince ma abin da suke so a ba su, takan kai har ga duka. Dalilin haka wasu ma suna kauce ma wannan.
Matsalan hanya kuma fa?
Matsalan hanya, kamar yadda ni miki dai bayani, irin wadda muke fuskanta ita ce wadda ainihin muke samun matsala ga jami'an tsaro da suke kan hanya da kuma waɗannan 'yan iskan da suke kan hanya, duk bata wuce haka ba.
Matsalan hanya, akwai hanyoyi suna da kyau ne, hanya bai
Kamar yadda kika tambaye ni matsalar hanya, akwai matsalar hanya daidai gwargwado. Daga ka baro, sai in ce arewa gwargwado, kamar irin Kano, Kaduna har zuwa Abuja. Daga ka baro Abuja ka shigo Kogi, to daga ka zo Kogi idan kana neman ka shigo Iddo, to fa nan ne matsalar hanya. Akwai inda muke fuskantar matsaloli a cikin Iddo ɗin nan ba ƙanana ba. Kamar akwai wani gari da ake kira Ikoma.
Ana fuskantar damuwa gwargwadon iko har zuwa abin da ya kawo ka fita Ikoma ɗin. Duka matsala ta hanya ta yawa daidai gwargwado, ba za mu ce wani abu ba a kai.
A matsayinka na masu fataucin dabbobi, menene ya ja hauhawar farashin dabbobi a kasuwanninmu, musamman a daidai wannan lokaci?
To, da yake a har kullum ɗan adam ba zai rasa alaƙanta wani abu ba da wani abu. Muna ganin abun da ya kawo hauhawar farashi akan abun da ya shafi dabbobi, ba ma dabbobi kaɗai ba, bai rasa nasaba akan abun da ake ce ma subsidy wanda gwamnatin ƙasa ta cire. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da haihuwar farashi ga kayan masarufi da kuma dabbobi.
Wato tallafin farashin man fetur wanda gwamnatin tarayya ta janye.
Wannan yana ɗaya daga
To a daidai wannan gaba kuma, wani kira za ku yi wa gwamnatin tarayya akan wannan ƙuduri naku?
To, muna kira ga gwamnatin tarayya da ta duba cewa mu talakawanta ne, kuma mu muka zaɓe ta har ta kai ga wannan matsayi da take kai. Ta taimaka ta yi iya ƙoƙarin ta ganin cewa ta magance muna matsalolin hanya waɗanda muke tu'ammali a kansu domin neman abincinmu.
Wane irin gudunmawa shugabanninku na ƙungiyoyinku suke baku akan wannan matsaloli?
Alhamdulillah, shugabanninmu gaskiya suna iya ƙoƙarin su, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Domin sun taka rawar gani wajen magance muna wasu matsaloli da muka ɗauki shekaru muna fama da su. Musamman kama abin da ya shafi jangali da muke biyan kuɗi barkatai. Wasu ma su tsaya babu dalilin komai, su nuna za a ba su wani kuɗi, su fito da receipt na ƙarya. To gaskiya shugabanni a nan sun taka rawar gani, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan matsala duk kusan in ce an kawar da ita.
Wanne kuma ƙalubale kuke fuskanta musamman da abokan kasuwancinku na yankin kudu?
To, shi kamar yadda Bahaushe ya ce, a har kullum ba a rasa nono ruga ba, sai dai a ce bai yi bacci ba. Muna fuskantar ƙalubale musamman akan abin da ya shafi nan inda muke kasuwanci, ana kasuwanci ne na bashi. Muna samun waɗanda za ka sayan ma dabbobi su yanka su hana ka kuɗin, wasu kuma su yanka su gudu. Amma dai gwargwado alhamdulillahi akwai na kirki waɗanda za ku sayarwa su yanka su sayar kuma su ba ku kuɗinku.
To idan irin matsala haka ta kasance, ya ake magance al'amarin?
Muna amfani da shugabanci wajen magance wannan matsala, wanda ake bi mu tabbatar eh ana bin sa, idan ya ansa ana bin sa, ya za a yi ka ba da kuɗin wanda yake bin ka, kuma ana yin nasara daidai gwargwado.
Daga ƙarshe kuma, wani kira dai zaka sake yi da gwamnati jiha da na tarayya da kuma hukumar da ya kamata su dubi wannan ƙorafi naku?
Kira na ga gwamnatin tarayya, sai dai in daɗa nanatawa, shine ta duba cewa talakawa su suka zaɓe ta har ta kai ga wannan kujera da take kai. Saboda haka ta taimaka ta gyara muna hanyoyi da kuma inganta wutaitayen lantarki da asibitoci da makarantun ne domin talaka shi ma ya mora, domin ta nan ne kaɗai talaka zai mora. Haka ita ma gwamnatin jiha ta ɗauki wannan mataki kamar yadda na faɗa akan abin da ya shafi shugabancin ƙasa na federa na Najeriya gabaki ɗaya, ita ma ta yi amfani da wannan dama. Abin da nake gani kenan.
To, mun gode.
Ni ma ina godiya.
A sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da ɗaya daga cikin masu harkan fatauci na dabbobi, wato sufurinsu daga arewacin Najeriya zuwa kudanci a wannan gari na Warri a Delta State. Shirin namu mun gama zagaya ɓangarori daban-daban, mun tattauna da wakilai na kasuwanci na ɓangare daban-daban. Yanzu kuma ga mu da shugaba gabaki ɗaya na masu harkan fataucin dabbobi da abinci a wannan gari na Delta State a garin Warri. Amma masu kallo da sauraro za ku ji sunan shi daga bakinsa. Ranka ya daɗe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Jibrin Haruna.
Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka da kuma yadda ma aka fara wannan sana'a ta fataucin dabbobi da kayayyakin abinci.
Ito alhamdulillah, da farko dai kafin a zaɓe ni in zama shugaban Amalgamated na Kasuwanni da dabbobi da kuma kayan abinci, da ni ne kamar PRO na ƙungiyan ɓangare ɗaya. To saboda zirga-zirga da yake, duk lokacin da abu ya faru ni nake zuwa in yi kaza, in yi kaza wajen maganan ɓannan manoma da gainakai, duk ni nake zuwa ƙauyuka in je in tabbatar da an samu zaman lafiya. To da haka dai aka ga dai duk wani abun da aka ce za a ce Alhaji Jibrin ne ce. To daga haka aka dai ga cewar to maimakon.